To masu kallon mu, a yau ne za ku ji mu da wato hira da wato Abubakar Shehu a wannan lokaci. Kamar yadda kuke jin mu, za ku ji mu da shi in Allah ya so ya yarda. Sai ku saurari wannan hira tamu da shi a wannan lokaci.
To.
Saboda na saurari firar da aka yi da shi yanzu ba da daɗewa ba, ina ga bayan an tasu dambe ne kuka yi firar da shi.
Na'am.
Ina ga kai ne da Ali ɗan jarida ko?
Na'am.
To, bari in wata shimfiɗa tukuna.
To.
Kaga sadda mai fira ta baki ɗaya shawarwari na ba da.
Na'am.
Abu na farko kenan, shawara muka babbada.
Eh.
Ɗaya ke. Inda na kira sunan ɗan Liti, na kira sunan shi inda nake cewa ya yi gyara a harkar dambe, amma ta ɓangaren final ɗin nan.
Na'am.
Mun akwai kuskure.
Na'am.
In ka saurari turai za ka ji haka.
Na'am.
To, ban ma yi niyyar magana ba, amma tun da aka kira sunana ƙarara a cikin fira na ji ana kiran sunana ƙarara.
Na'am.
Kuma ɗan Liti na ji yana maganganu wasu ma wanda ba su dace ba.
Na'am.
In ka san baka iya magana ba, ba ka iya hudda da mutane ba, barin harkar damben shi ya fi.
Na'am.
Zan mai magana da irin yaren da yake ji.
Na'am.
Saboda shi mun yi magana ta ba da shawara ta lalama. Shi kuma ya ɗau abin da zafi, har yana magana an ce shi soja ne ko menene, je sai da tsaya kan aikin shi menene menene. To na gode Allah ya ce shi dan soja ne, a bariki aka haifai.
Na'am.
To tun da ɗanmu ne shi kenan ya zama ɗanmu.
Na'am.
Ko da ba ɗanmu ba ne, za mu gaya mai gaskiya ko yana so ko bai so, duk duniyan nan ba wanda ya isa ya ce ba za a gaya mai gaskiya ba.
Na'am.
Yana kurakurai.
Na'am.
Ba sa ido za a yi ba, shawara za a bashi. In ya ga dama ya ɗauka, in ya ga dama kar ya ɗauka, mu dai mun fita, shawara ce muke badawa.
Na'am.
Kamar yadda na ce.
Na'am.
Na ji a ƙarshen firar shi yana jan kunnen ku 'yan jarida.
Na'am.
Da masu YouTube da Al'amin Sokoto da kai kanka da sauran har da su Mamman Sifa.
Na'am.
Yana cewa menene su daina zuwa suna haɗa rigima, irin su san irin tambayoyin da za su ringa yi. Bai da hurumin da ya isa ya hana wani ɗan jarida ko wani mai YouTube yin firar da ya ga dama a YouTube channel nashi.
Na'am.
Ai na ji firar da ya da ɗan Liti shi kanshi da Al'amin Sokoto.
Na'am.
Shi kanshi. Wato shi ya dace ya kira ko kuma a kira shi a yi fira da shi ya faɗi abin da yake so.
Na'am.
Amma in suka yi firar, ku kuka yi firar da wani wanda shi kuma ya faɗi ra'ayin shi, sai ya zama laifi in ra'ayin bai zo daidai da nashi ba, ko kuma ra'ayin ya ɗan taɓa aƙidun shi ba a yi daidai ba, amma in shi ne zai fira ya yi daidai duk abin da ya faɗa.
Na'am.
Ka fahimce ni?
Ina jin ka.
To kan je bari in fara tukuna.
Na'am.
Abu na farko, kamar maganar da ya ce mu kamar damben da muka kalla.
Na'am.
Yanzu zamani ya canja, to kaga nan ma mun fi shi.
Na'am.
Dan na je yana cewa kila mun fi shi, ƙwarai kuwa mun daɗe muna kallon dambe, dan ina gani sanda na fara kallon dambe kila ko dai ba a haife ba, ba a ma haife ba kwata kwata.
Na'am.
Na san lokacin. Dan na fi shekara 40 da wani abu ina kallon dambe.
Na'am.
Ko an haifi ɗan Liti lokacin, kila yana yawo da ɗan lokacin.
Na'am.
To kaga kuwa ba zai haɗa wanda ya ga da ba ya ga yanzu da shi, shi damben ma ai shige ya mai.
Na'am.
Zuwa ya kawai ya fara harkar dambe, ya buɗe gidan dambe, ya shiga ƙungiya da sauransu.
To Haji Abubakar Shehu, baka ganin cewa misali akwai yana da iyayen gida wanda misali a yau ma ina ji inda ka ji a dambe yana cewa ya karɓi dambe a hannun wane mai gidansa, wato Muhammadu Joni, wanda duk duniya an riga an san Muhammadu Joni akan harkar wasan dambe, ya karɓi dambe a hannunsa. Kuma a wannan zamani, abu da ya zama na zamani a yanzu, baka ganin cewa da suke juya shi suna an yi kamar formatting ɗinsa ne, maimakon a ce a da ana tafiya kamar shiri na da, yanzu kuma an yi
ana bari in shiga magana yanzu.
Na'am.
In haka ya ce ma zamani ya zo, shi ba ma zamanin yake.
Na'am.
Yasa na ce ba zamanin yake bi ba.
Kuma sannan da yake cewa ya karɓi dambe a hannun wani.
Na'am.
Kenan yana so ya nuna mana ya daɗe da fara harkar damben. To in shi hannun wani ya karɓa, mu ya san wace irin harka muka yi da damben a baya. In bayan ya ɗauko, mun fi shi bayan. In nan gaban ya ɗauko, a nan gaban ma mun fi shi sani, saboda me? Bai bi zamanin ba. Me yasa na ce bai bi zamanin ba? Duk analysis da yake yi, zaka ji ya ɗauko misali da ƙwallon kafa, zaka ji ya ɗauko misali da kokowa a Niger. An zo za a yi kokowa, ga gwamnan Zamfara, ga shugaban ƙasar Niger, ta ci kayi har sai da aka zo aka kunna wuta. To da aka kunna wutan nan, tambayar da duk sadda aka yi mai tambaya sai ya yi kwana-kwana. Zai ba da amsa ta direct. Maimakon ya gama ba da labarin sai ya gutsure shi, Al'amin ya yi ma wannan tambaye. Sai ya gutsure labarin ya tsaya a nan kawai. Ai sai ya ce ai sai da ta yi kayi a ranai. A ranai. Ko kuma ba ta yi kayi ba aka ɗaga. Shugaban ƙasa ya sake dawowa wata rana aka sake. Bai ba da wannan labarin ba, sai ya yanke magana ya tsaya nan. Ka gane? Shin in ta yi kayi a kokowai, kaga kenan ranar dai aka gama wannan final nan.
Na'am.
Misali, abu na biyu da ya ɗauko maganar ƙwallon kafa, rannan ina ji kuna mai tambaya da kai da Ali ɗan jarida.
Na'am.
Kuna mai tambaya sai ka misalin ƙwallon kafa. Ga ƙwallon kafa nan, ko ƙarshe ita ƙwallon kafa kanta in aka zo final dole sai an samu gwani. Ba a cewa a bari ko a yi wani abu, dole sai an samu gwani.
Na'am.
To abin tambaya a nan.
Na'am.
Ƙwallon kafa da suke samun gwani in an zo final, ya ake yin final ɗin? Ai penalty ake buga ko?
Na'am.
In ta ƙi yin gwani ta ƙi ci, penalty ake buga.
Na'am.
Misali, ai tsaye da ƙwallon ake wasan baki ɗaya a tsaye da shi. Sai a zo a buga penalty.
Na'am.
Ko?
Eh.
Saboda me ya ba a ce 'yan ƙwallon su ci gaba da bugawa ba, ko kuma a ɗaga final ɗin nan a kai ta wata rana.
Na'am.
Sai dai an samu wanda ya yi winning.
Eh.
Yana zamani na zuwa suna caccanja rules nasu na ƙwallon.
Na'am.
Misali, bari in baka kwanakin baya can akwai lokacin da FIFA ta yi introducing golden goal. In ka tuna a Olympic da muka buga 93 sadda Najeriya ta ci. Ƙwallonmu da Brazil, golden goal aka yi amfani da ita. Ba a ma kai penalty ba. Aka ba da extra time, duk wanda ya riga sa ƙwallon raga kawai ƙwallo ta ƙare. Zamani na tafiya ana canja dokoki saboda a samu maslaha.
Na'am.
Kuma na jiran na yana maganan ai ranar ma da yaran suka tashi an ba su ko 130,000 ko 180,000 ne. Me 180,000? In ya haɗa da ƙwallon kafar da ya kwatance da shi. Ƙwallon kafa ka san kuɗin da mutanen nan suke samu.
Na'am.
Amma duk da haka lafiyar su ake ji, ba wai kuɗin da suke samu ba, sai a tsaye da wasan a buga penalty saboda kar wani ya fice. Kuma ba sport ɗin duniya da zaka haɗa shi da damben gargajiyar nan da muke babu. Ko boxing irin na Turawa ai shine kishiya ko?
Na'am.
Kishiyar damben mu na gargajiya ya taɓa ganin an buga boxing tsakanin wani da wani na belts ko ma na ne ne a ce ranar bai kare ba, dole ranar yake karewa.
To Haji Abubakar, baka ganin cewa kamar tsarin doka ne wanda aka ce dole sai ta faɗa a jihar Kano ba kamar sauran gurare ba, misali an dai a jihar.
Yawwa, na gode maka da ka kawo wannan tambayi.
Na'am.
Na gode maka. Ai mu mun san a jihar Kano kawai yake da wannan dokai shi karan kanshi. Ko? To amma mu fa shawara muke ba da.
Na'am.
Shawara muke ba da. Ya rage nashi ya ɗauka, ya rage nashi kar ya ɗauka, muna duba lafiyar 'yan wasan nan da sauransu. Saboda yau duk yanda ɗan liti yake so a ringa zuwa final a ta maimaita, kuma yau firar da kuka yi da shi da ba ta faɗi ba, da ba irin wannan firar zai da ku ba. Na rantse ma da Allah ba irin wannan.
Haji Abubakar, ya ake ka san haka?
Ni na ka san da ta ai Al'amin ya fira da shi kamin final ɗin nan. Ba irin wannan fira ya magana ba.
Na'am.
An ka lura yau da gadara yake saboda ta faɗi. Yau da ba ta faɗi ba wannan za mu ji me zai ce za a yi gaba. Shi ya san damben da barbar cewa zai.
Ah, baka tunanin
Shi ya duniya ma sai ce mai ca.
Baka tunanin an ce da ma bata faɗi ba Lagos za a je a kai wannan damban gaba ki dai a yi shi ba ma a jihar Kano ba?
In an yarda a ci gaba da yin shigo.
Ah, to, akwai
So yake ɗauki damben ya kai Lagos su ma sai ya ja musu bakin jini. Dan naji yana magana ma wai Ali Zuma ya tsaya ya daddage mene, kar ka hada Ali Zuma da mutane fada. Ali Zuma yana zaman zaman shi da mutane, ka je kana faɗan cewa waye jajirce, a'a tsaya kai ma kamar yadda kake cewa a daina shigowa harkar Kano ana sa baki, kai ma tsaya wajen ka.
A baka cewa
Ka daina shiga kana neman kana ka cusa ma wani ra'ayi naka na daban.
a'a Abubakar Shehu, baka ganin cewa yana ganin dan uwansa ne mai ƙungiya yake bashi shawara akan haka?
Yake ba shi shawara, shi ake ba shi shawara yake cewa a daina sa baki? Sai shi zai je gidan damben wani ya ba shi shawara. Shi yanzu ya fi Ali Zuma sanin dambe ne. Ali Zuma ya buga dambe, kuma yana da gidan dambe. Kuma ko haufi ban yi Ali Zuma ya girma shi. Ya zai shi ya ɗauki shawara yana ba Ali Zuma? Ka ji da matsalar ka ta gidanka. An baka shawara baka ɗauka, ka tsaya nan shi kenan. Amma ka zo kana gadara kana wayewa ne kaza kaza, kashi ankari menene bai bada kuɗi kaza kaza, Alhaji waye ya bada kuɗi. Yau in wani zai ma dan dambe alheri dole sai ya biyo ta wurinka, ka san ya bada ne? Ka san nawa kashi ankari ke kashe ma yan damben nan? Ka sani? Ko kai dole sai abin da ya zo ta hannunka shine ka sani kuma shine kyauta. Shi ke na yau in Alhaji ya kashi ankari zai ma dan dambe kyauta sai ya gaya ma dan.
Baka tunanin ko ba a turo bane ya gani shi akan idansa?
Me ruwan shi? Me ruwan shi? Me ruwan shi da kashi ankari zai ma wani kyauta? Ni ɗin nan zan ma wani kyauta cikin yan dambe sai ya sani? Sai ya sani ne? Duk abin da ka gani duniya, duk ko a musulunci in za ka yi kyauta ka bayyana ta, ta zama riba. Ta zama riba.
To
ka ringa nuna ma duniya kana yi.
Haji Abubakar Shehu.
Na'am.
Kamar yanzu misali inda shi a magana ciyaman inda yake cewa kamar su ɓangaren ƙungiyoyi na dambe su isu ku bar su su harkar su, kuma su fota idan za ku yi shawara iku iku su fota ku yi shawara a junanku, ya kake ganin wannan magana? Alo? Hello?
Hello?
Yawa, ina jin ka.
Ina zu?
Eh, ina jin ka, nace ya kake ganin wannan shawara?
Saboda me yau duk duniyar da kallo na faɗi wannan magana ta da.
Na'am.
Ko ya fi ko ana so.
Na?
Wannan yana cewa in ba ɗan kallo dama ta je ƙofar gida ne.
Magana taka ta koma ƙasa ƙasa, ba na ji sosai.
Salamu alaikum, ina ga network ne.
Yawa, to ina jin ka yanzu.
Yanzu kana ji sosai?
Yanzu ne nake jin ka.
Na ce duk takamar shi da yake yi, duk takamar shi ta ɗan kallo ce. Yau in ba ɗan kallo babu ɗan liti a harkar dambe, sai dai ya kama wata sana'a.
To amma kuma a bayaninsa na ji ya ce ai ɗan kallon wa iri-iri ne. Alo Haji Abubakar. Alo?
Alo, ina jin ka ni, ina jin ka sosai.
Yawwa, ya ce a maganarsa mun ji ya ce ɗan kallon ma iri-iri ne, suna suka tara.
Na'am.
Akwai ɗan kallo mai kyauta, akwai ɗan kallo mara kyauta.
Yau ɗan kallo ko mara kyauta ne.
Na'am.
Ɗan liti baka fi shi ba.
Na'am.
Ɗan liti bai fi ɗan kallo ba ko mara kyauta ne, saboda me wannan kuɗin da 'yan kallo ke shiga kallon dambe da su ɗan liti ke takama. Su yake karɓa ya ci abinci da iyalin shi, ya yi ma wasu kyauta, ya biya 'yan dambe, ya sa kuɗi a dambe, yana yake cewa yana sa mota, ta ina ya samo kuɗin mota ba ta ɓangaren 'yan kallo ba.
Ah, Haji Abubakar, baka sani ba ko a ce ko yana da wani business din a baya, baka sani ba ko ta can yake shigo da su yake sawa.
Wallahi ban yadda ba, ko yana ba wani ma business. In ma yana da wani business din, wallahi tallahi ba zai ci gaba da harkar dambe ba in ya san faɗuwa yake bi samu. Ni na gaya ma wannan, kuma ya zo ni da shi mu riƙe Qur'ani ya rantse cewa baya samu a harkar dambe.
A'a, Yanzu dai ya ce idan mutum yana da kamar yana so zai yi kamar challenge ɗin shi, ya ce mutum zai iya zuwa su zauna a gidan rediyo shi da shi.
Na'am.
Yawwa.
A wannan abu ne mai sauƙi.
Ya ba da ƙofa. Wanda mutum idan yana so zai zo su zauna su yi debate da shi a gidan rediyo.
Ko a ina ne za a iya zama da shi, yomi zai ce. Duk inda aka zauna kan wannan magana je. Ta 'yan dambe a bar yara, ni yau ina so in ga ɗan ɗan liti, ɗan shi na cikin shi ya fiddo da shi ya zo ya sa shi a dambe, a irin wannan abun ya gani ko zai yarda a ci gaba da bugun ɗan shi. A ɗaga, in za mu haɗa shi ya kawo ɗan shi ya gogar da shi a dambe, mu mu haɗa shi da wani ɗan dambe, ko da ɗan damben ya buge shi za mu ce ma ɗan damben ka ce ka yafe wannan kisan bai ma ba, a ci gaba ba ta yi kisa ba, a ci gaba, a ci gaba, a ci gaba, ko kisa 10 za a mai a ce an yafe a ci gaba, dan a ɗaga damben ya kai wata rana, ranar ma ko an buge sai dai in shi ya kisa damben zai kare. Amma in ba shi ya kisa ba ko an kashe shi mu ce a yafe a ci gaba mu ga ko zai.
A wato ko an bige shi yake ce sai ku ce a yafa kisan.
Ko an buge ɗan shi za mu ce a yafe ba kisa ba ne, ba kisa ba ne. Za mu ce wa ɗan damben mu ka ce kai ba ka son wannan kisan a ci gaba.
Au.
Yawa. Kuma me yasa za mu yi haka? Dan saboda a yi a sake a sake a yi kamar so 20 ana yi da ɗan shi mu ga ko zai yarda da wannan.
Ah, to ai baka
ganin cewa ba ƴaƴanka ba ne, ba ƴan uwanka ba ne. Sai kai ta kurin ka kai su asibiti.
Haji Abubakar Shehu.
Na'am.
Baka ganin cewa tunda a zuciyarsa ya tsaya so yake wasan damben gargajiya ya ci gaba, ba ɗansa ba kowaye in ya shigo dole zai tsaya tsayin daka sai ya ga an yi.
Wasan gargajiya ya ci gaba da suwa zai ci gaban in wani ya mutu ko kuma a'a wani bai mutu ba. Bai san cewa ba mutuwa kawai ake ma ba. Akwai inda za a yi ta bugunka, a yi ta bugunka, wallahi tallahi za ka zo jijiyoyin jikinka ma su daina ɗaukar ka ringa kyarma. Kaka kana da rai amma ba za ka iya damben ba. Duk yawancin manyan boxers nan Muhammad Ali duk abin da ya same su kenan. Yau akwai 'yan dambe ma a Najeriya na gargajiya, wani zaka ji an cewa da guba aka bugai asiri, ba wani asiri. Ka tambayi likitoci, bari in gaya ma wani abu musu bawo. Ka tambayi likitoci duk wani abu da ka gani a jikin mutum jijiya ce take ke mai sako yana motsi.
Na'am.
Daga kan kuma ta taso duk jijiyoyin daga kai suka taso.
Na'am.
In aka nuna ma hoton kai za a ga jijiyoyi barkatai a cikin kai.
Na'am.
Kowane bari na jiki akwai jijiyar da take kai mai sako.
Na'am.
Kullum bugun kansa ake, ana bugun kai, ana bugun kai, wannan jijiyan aka dinga dukanta aka yau da gobe, yau da gobe. Wata ran ana iya abu kawai ka ji fafafar fafafar idan ka ya ɗauke. Wannan jijiyar ta mai kai sako ido ta mutu, an buge ta. Sai dai in Allah ya sa kana da rabo ta rana kila in ana magani ta dawo.
Haji Abubakar.
Wani lokaci ba na'am.
Haji Abubakar, ko ka karanci ɓangaren doctors ne?
Ba abin da ban karanta ba. Babu Kano. Ka gane?
Na'am.
Shi abin da nake so mu gane.
Na'am.
Shi wani mutum ne wanda shi kawai ra'ayin shi yake so a ringa bi, ko daidai yake ko ba daidai yake ba. Abin da yake so a ringa yi kenan. Kawai a dinga bin ra'ayin shi. Rayuwa ba ta haka. Duk duniya ba wanda ba a ba shi shawara. Shawara fa ake ba da.
Haji Abubakar, baka ganin yana cewa shawarar taku misali kamar ta yi daidai da ta mutanen da ne, shi yana ganin yanzu a zamani yake yin wa yake yi. Shi
Ai na baka misali a zamanin miye a zamanin wanda ya ba da ma'ana. Dan da yara su ta bugun kansu, mu nan kaɗai muke magana.
Na'am.
Nan kaɗai muke magana. Cewa a tausaya ma yaran nan. A samu wata maslaha. Kuma in ka lura kamar yadda na ce duk tambayar da ake mai wata bai ba da ansar ta sai dai ya kauce mata. Bari in baka misali.
Na'am.
Akwai tambayar da na ji Al'amin ya yi mai rannan. Yake cewa to shi wannan magana misali da ake cewa sai ta yi kayi a final. Me yasa kamin final ake yin yes or no a cire wani? Shi wanda aka cire a yes or no ɗin nan baya ana ganin ba a yi mai adalci ba ko an mai adalci. An cire shi yes or no amma a final an ce sai ta faɗi. Ka buɗe bakin shi ka bibi rai ka ji. Me ya ce? Yace ba rabon shi ba ne ai. Shi sa aka cire shi da yes or no. Oh, to a final ma wanda bai da rabo in aka yi yes or no ya isa ya ɗauko yes ne? Tambayar da Kenan ya amsa, baya amsa wasu tambayoyin. Ku kawai yana bin ku ne warwar warwar, kawai ya gama magana ku wuce.
To yanzu da
In za a tsaya dalla dalla a yi mai tambayoyi a tsare shi, wallahi akwai tambayoyin da ba su da amsa.
To yanzu Haji Abubakar, kamar inda ya ce in a iya zuwa gidan rediyo a zauna a yi debate da shi, ya kake ganin an samu?
1000% za mu zauna, kuma a debate din ba ya tsaya za a yi bai ta lissafi shi kadai, a'a, a ba nan minti 10 ya magana, a ba nan minti 10 ya magana. Muƙabala ce za a yi.
To.
‘Yan kallo su za su tantance wanda yake da gaskiya a ciki. Su za su tantance, kawai yana amfani da yaran na yana yin kuɗin shi.
To yanzu Haji Abubakar, ka ansa wannan gayyatar?
Wallahi ko ina za a zauna, in dai da ɗan Liti ne zan zauna.
To shi ke.
Ni ai ba zan tsaya wai ya dinga wai lissafi shi kaɗai ba, a'a, kamar yadda suka yi wata muhadara da wannan da ɗan Sokoto. Ni ne mamaki, ɗan Sokoto yana da ilimi, yana da komai, ya biye ma ɗan Liti wai ta mai lissafi, a ɗauko maganan dambe gidan damben Katsina a yi lissafi nawa kake sa, ya bai yi lissafi da gidan damben Kano ba sai ya koma na Katsina. Ya bai yi lissafi da gidan damben shi ba, kuma aka ce a yi na wata ɗaya, a'a, na wata 2 za a yi. Kai, musu bawo Kano, ba haka ake muhawara ba. Ai kana ce haka zan ce a'a, a yi da gidan damben ka ba gidan damben Katsina ba, ai gidan damben ka an fi samun kuɗi. Ya ta mai wani lissafin dokin rano har ya zo ya gane cewa wai kamar ma faɗuwa yake, ba a samun kuɗi. Wallahi ba sana'ar da za ka yi ba ka samu ka ce ka riƙe ta kana
A Aji Abubakar, baka san akwai sana'ar, baka tunanin akwai sana'ar wacce mutum yana yin ta misali dan neman suna misali da kuma A kamar Kamar misali yanzu damban nan da ake ai mun ga ɓangare na jarumta da kuma nuna kai da mutum ya zo ya nuna bajintarsa a wala masu gidan dambe wala 'yan dambe duka gabaki ɗaya.
Wace iri ce? Faɗi man ɗaya. Shi ne na ce yanzu wannan ce hujjar ka na cewa ba kuɗi suke so ba, jarumta suke so suke son yi.
A'a, su suna so.
Yan dambe?
A'a, su abin da ni hujja ta nake tunanin ni a yadda nake tunanin nake ganin cewa ko kamar duk suna yi ne don su ƙarfafa wasan gargajiya a ƙasa.
Sun ƙarfafa ubanwa, a ce a daina ba da kuɗi ka gani ko za su yi damben. Ko 'yan damben da suka yi na sunan, ai su ma kuɗin suke bi. Ba kyauta suke yi ba ko 'yan damben da.
Yanzu na dama ba jarumta suke ba, kuɗi suke bi?
A'a, sun yi jarumta, ai su jarumtai suka fi, amma mai da ba kuɗi su yi ta. Waye zai fito haka kawai? Sai dai mahaukaci.
To Aji
Ya fito ya ta bugun jikin shi kyauta, mutane na kallo.
Haji Abubakar, yanzu a kusan ƙarshe me zaka ce?
Abin ni yana da abun faɗa da yawa musu bawo Kano. Sai dai in mu tsaye da firan nan yanzu mu ɗora wata rana.
To
Amma billahi lazi in za a awa 6 ni abubuwan da zan faɗa ba su ƙare ba.
Za mu ɗora ai saboda caji ne yake woni.
To sai dai mu haƙura mu ɗora wata rana.
Za a ai za mu dawo Haji Abubakar.
Amma in dai
Za mu dawo insha Allah rabi, za mu dawo mu ci gaba da wannan hira kamar yadda muka tsaya yanzu. A ƙarshe mai za ka gaya wa ainihin masu kallon dambe a ƙasa da kuma su kamar
Abin da zan faɗa kawai.
Na'am.
Mutane su daina yadda wani mutum ɗaya na musu dodorido. Ya fito kawai ya ta surutu kawai mutane su ɗauka da gaske ne, ba wata gaskiya a cikin harkokin.
To Haji Abubakar, baka ganin cewa kamar shugaba
Kira gare ku, bari in gama musu bawo.
Ne to.
Kira gare ku masu YouTube, ba wanda ya isa din Najeriya ya hana ka faɗan abin da ka ga dama a YouTube channel naka. Ya hana ka yin fira da wanda ka ga dama a YouTube channel naka. Saboda haka in shi za a fira da shi lafiya lo, amma in ba da shi za a yi ba kun yi laifi dan kun yi fira da wani. Kuma Al'amin da yake magana, Al'amin Sokoto ɗan jarida ne, abin da ya karanta a makaranta kenan. Ka fahimta?
Na'am.
Saboda haka da yake cewa Al'amin ya zo wurinka ko ya je wurin Aliyu ɗan jarida ko ya je wurin Mamman Skifa, shi ɗan jarida ne, abin da ya karanta a makaranta kenan. He is well educated. So banga, I see no reason why ɗan Liti zai ringa addressing nashi in such way. Ba dalili. Saboda haka Al'amin da kai da Aliyu ɗan jarida da Mamman Skifa, gashin kanku kuke ci, ba ƙarƙashin ɗan Liti kuke ba. Ba wanda ya isa din Najeriya ya gaya muku abin da za ku yi a channel naku. Saboda haka ni matsayata kenan.